Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku ji cewa masu sufuri da 'yan kasuwa sun shiga yajin aikin gargaɗi na kwana ɗaya a jihar Plateau. Har wa yau za ku ji cewa matatar man Dangote ta soma sayar da man diesel da na jirgin sama. Sannan za ku ji cewa 'yan sa kai sun kashe masu garkuwa da mutane huɗu a birnin tarayya a Abuja. Har wa yau za ku ji cewa sabon shugaban ƙasar Senegal, wato idan muka tsallaka ƙetare, za ku ji cewa sabon shugaban ƙasar Senegal ya naɗa shugaban babbar jam'iyyar adawa a matsayin Prime Ministan ƙasar. Idan muka koma ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona na ƙoƙarin cimma yarjejeniya da kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim. Tokanin labaran namu kenan kuka saurara, yan sai ku sake gyara zama domin sauraron cikakkun su tare da ni Rabiu Abdullahi. Gamayyar ƙungiyar masu sufuri da 'yan kasuwa na jihar Plateau sun tsunduma yajin aiki na gargaɗi na kwana ɗaya a yau Laraba, wato 3 ga watan Afrilun shekara ta 2024, domin nuna rashin jin daɗin su akan doka mai lamba 003 da gwamnatin jihar ta sanar a baya bayan nan. Ga wakiliyarmu Hadiza Ahmad Hassan ɗauke da cikakken rahoton.
A yau ne gamayyar ƙungiyar masu sufuri da 'yan kasuwa na jihar Plateau suka tsunduma yajin aiki na gargaɗi na kwana ɗaya domin nuna rashin jin daɗin su akan doka mai lamba 003 da gwamnatin jihar ta sanar a baya-bayan nan. Dokar, wacce ta fara aiki a ranar 17 ga watan Maris, ta janyo cece kuce a tsakanin al'ummar jihar, musamman 'yan kasuwa mazauna garin Jos, babban birnin jihar Plateau. A jiya Talata ƙungiyar gamayyar masu sufuri da 'yan kasuwa suka shirya taron manema labarai a sakatariyar ƙungiyar da ke garin Jos domin sanar da gudanar da yajin aikin na kwana ɗaya na gargaɗi. A cewar ƙungiyar, sun ɗauki matakin shiga yajin aikin ne sakamakon yin buris da gwamnati ta yi ga muradansu, wanda ya haɗa da neman a baiwa motoci damar amfani da hanyar bypass domin wucewa da kayayyaki zuwa wasu sassan ƙasar, haɗa da samar da gurin fakin na manyan motoci a cikin gari da kuma sassauta lokacin dokar hana manyan motoci zirga-zirga. Ƙungiyar ta ƙara da cewa gwamnati ta ƙi ta saki motoci kimanin guda 25 mallakin mambobinta da jami'an hukumar JMDB ta kama. Shugaban ƙungiyar Alhaji Sama'ila Abubakar Garba, yayin da yake jawabi gaban manema labarai a madadin ƙungiyar, ya bayyana matuƙar rashin jin daɗin su ga dokar ta gwamnati, inda ya nuna damuwa kan halin rashin tsaro da motocinsu suke ciki a mararraban jama'a.
To wannan abun ya zo mana cikin gaggawa, wanda an kira mu kwana ɗaya sai aka fara aiwatar da wannan doka. Duk da lura da cewa sun mana ƙorafin su yi ta sanarwa, amma tunda ba mu a ciki, mu wannan ba zai zama abin da zai gamsar da mu da wannan bayanai da suka yi ba, tunda ya kamata a ce muna cin wayanda za a yi wayannan abubuwa. To abu ya riga ya gabata, kuma mun ga cewa kamar abin zai mana ta'adi a harkokinmu na kasuwanci, saboda bayan da za a yi moto ta zo ba a gyara inda za ta yi fakin ba, an ajiye ta a sararin fili, wanda muna da tsoron dukiyanmu da wa'anda da rayukanmu ma duka, tunda ba wani da aka ajiye tanar da tsaro da duk abin da ya kamata ba.
A nashi ɓangaren kuwa, Mr. Clement Ekwete, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na birnin Jos, ya bayyana halin matsi da wannan doka ta jefa kasuwanci da yadda lamarin ke janyo tashin farashin kayayyaki a kasuwa, wanda hakan na koma ga talakawan ƙasa. Ƙungiyar ta yi alƙawarin bin duk hanyoyin da doka ta tanada domin samun mafita kan wannan matsanancin hali da suke fuskanta. Sai dai wani rahoto da muke samu a baya-bayan nan ya tabbatar da janyewar yajin aikin sakamakon neman ƙungiyar da gwamnatin ta yi domin a tattauna. Hadiza Ahmad Hassan, Unity FM TV Jos.
Wasu fusatattun matasa sun ƙone wata gonar kiwon kaji a yankin Etobaba da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau bisa zargin kashe wani mai gadi da ke aiki a gidan gonar. An rawaito cewa fusatattun matasan sun kuma yi awon gaba da tsuntsaye kafin su cinna wa gidan gonar wuta da safiyar Talata. Wani mazaunin unguwar, wato Mr. Paul Alhassan, wanda ya bayyana yadda lamarin ya faru, ya ce matakin da matasan suka ɗauka ya haifar da tashin hankali a cikin da wajen al'umma. Ya ce gobarar ta ƙone komai, ciki har da motocin da aka ajiye a harabar gonar, sannan daga nan kuma ta bazu zuwa wani gini na wani makwabci. Abinda wato a bayanin da ya bayyana, ya ce matasan sun fusata ne saboda wani mai gadi da ke aiki a gonar da mallakinta ya riƙa duka har ya kai ga ajalinsa bayan an zarge shi da satar kwai a gonar. Don haka bayan mai gadin ya mutu, sai matasan suka zargi dan mai gonar da kashe shi. Daga nan kuma sai matasan suka fusata suka ƙona gonar gaba ɗaya. Sannan har wa yau an rawaito cewa wasu jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Plateau sun isa inda gonar take domin daƙile bazuwar wutar zuwa wasu wurare. Matatar mai ta Dangote ta fara sayar da albarkatun man fetur a ranar Talata, wani muhimmin mataki a yunkurin da ƙasar ke yi na samun dogaro da kai a fannin makamashi. Daraktan rukunan kamfanonin na Dangote, wato Deva Kumar Edwin, ya tabbatar da cewa sun fara sayar da man diesel da man jiragen sama a ƙasar. Edwin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa muna da isasshen mai, ana jigilar man ta ruwa da ƙasa, jiragen ruwa na bin layi ɗaya bayan ɗaya don ɗiban diesel da man jiragen sama. Ƙungiyar masu sayar da man ta amince kan sayar da kowace litar diesel naira 1,225 bayan ƙulla yarjejeniya kan tsayar da farashi, in ji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar masu sayar da man fetur mai zaman kanta a Najeriya. Mambobin ƙungiyar na da gidajen mai kimanin 150,000 a faɗin Najeriya, in ji Mai Gandi. Haka zalika, manajan darakta a kamfanin kan harkokin kuɗi, wato Bismarck Rewani, ya bayyana cewa fara sayar da man diesel ɗin daga matatar Dangote zai tilastawa farashin man diesel sauka ƙasa da naira 1,000 kan kowace lita. Matatar mai dai ta Dangote na so ta kawo ƙarshen dogaro ga man da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje da Najeriya ke yi. 'Yan sa kai sun harbe wasu mutane huɗu da ake zargi da 'yan ta'adda ne kuma masu garkuwa da mutane a Abuja, waɗanda suka wato babban birnin tarayyar Najeriya. 'Yan sa kan waɗanda suka hada da 'yan banga da mafarauta sun kashe mutane ne bayan ba ta kashin da suka tafka a dajin Yance Farakuti da ke karamar hukumar Kuje a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Sannan an bayyana cewa al'ummar Yance mai tazarar kilomita 2 daga Farakuti na iyaka da ƙananan hukumomin Kwali da Kuje na yankin. Wani mafarauci da ke cikin waɗanda suka ragargaji waɗanda ake zargin ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safe yayin da 'yan banga da mafarauta ke sintiri na haɗin gwiwa tsakanin Yance da Farakuti. Ya bayyana cewa wani manomi ne ya tsegunta musu cewa akwai masu garkuwa da mutane a yankin. Jin hakan ta sa 'yan banga da mafarauta da suka fito daga ƙauyukan Sabo da Agwe da Kwaku da kuma Yance suka gayyaci abokan aikinsu suka kutsa kai cikin dajin da sansanin masu garkuwa da mutanen. Sannan an rawaito cewa bayanan ne suka fara wato bayan nan ne sai suka fara barin wuta a tsakaninsu har ta kai ga nasarar hallaka mutane huɗu daga cikin 'yan ta'addar. Kwamishinan 'yan sandan birnin tarayya Abuja, wato Bennett Igwe, ya tabbatar da faruwar lamarin a tattaunawar da aka yi da shi ta wayar tarho a ranar Talata.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Taraba David Iloyo Yanomon ya bayyana cewa an kama wasu mutane bakwai da ake zargi da hannu a satar ɗaliban jami'ar tarayya ta Wukari. Kwamishinan ya ce an kama mutanen da ake zargin ne a cikin daji. Har wa yau ya ce ana sa ran binciken da aka fara zai bankaɗo wurin da aka ɓoye ɗaliban da aka sace. Sannan ya shaidawa manema labarai ta wayan tarho cewa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro na dajin, wato suna ci gaba da ƙoƙarin ceto ɗaliban da aka sace. Jami'ar hulɗa da jama'a na jami'ar Mrs. Adore Awudu ta ce Joshua Sardauna daga sashen tattalin arziki da kuma Obianu Elizabeth daga sashen nazarin halittu ne ɗaliban da aka sace. Har wa yau an rawaito cewa wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne suka sace ɗaliban biyu na jami'ar tarayya ta Wukari da ke jihar Taraba. Ana iya tunawa cewa dai a kwanan bayan nan ne yayin wani taron manema labarai shugaban jami'ar wato Farfesa Jude Sammani Rabo ta koka kan rashin isassun ɗakunan ɗalibai a jami'ar. Farfesa Sammani har wa yau ta ce rashin isassun ɗakunan ɗaliban na jefa rayuwar ɗaliban jami'ar da ke zaune a waje cikin haɗari. To sai kuma labarin ƙetare. Sabon shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya naɗa shugaban babbar jam'iyyar adawa Ousmane Sonko a matsayin firaministan ƙasar. Ousmane Sonko dai shi ne ubangidan shugaba Faye a harkokin siyasa, kuma an ɗaure su a gidan yari dab da zaɓen na watan Maris, amma daga bisani tsohon shugaban ƙasar ta Senegal wato Macky Sall ya yi masu afuwa tare da wasu fursunonin siyasa. Bayan 'yan sa'o'i kaɗan da hawansa mulki a matsayin shugaban ƙasar Senegal ne shugaba Faye ya naɗa Sonko a matsayin Prime Minister. Fadar shugaban ƙasar ta wallafa a shafinta na X. Tun da farko dai an bayyana Sonko a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa, amma bayan an kama shi ne sai aka yanke masa hukuncin cewa bai cancanci tsayawa takara ba, matakin da ya haifar da zanga-zanga a faɗin ƙasar. A jawabinsa na rantsarwa a nan a faɗin ƙasar a ranar Talata, shugaba Faye ya ce Senegal za ta zama ƙasa mai babban fata tare da ƙarfafa mulkin demokuraɗiyya. Sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar Barcelona na ƙoƙarin cimma yarjejeniya da kocin Sporting Lisbon Ruben Amorim domin maye gurbin Xavi da ke bankwana, yayin da ƙungiyar Liverpool da Bayern Munich ke sake nazarin zaɓin su bayan Xabi Alonso ya yanke shawarar tafiya bayan Leverkusen. Sai dai manyan shugabanni a Barcelona na ƙoƙarin ganin sun shawo kan Xavi ya ci gaba da zama da su. Arsenal a gefe ɗaya ta tuntuɓi Bayern Munich akan ɗan wasanta na ƙasar Jamus mai buga tsakiya wato Joshua Kimmich, amma an faɗa musu cewa su jira sabuwar kaka. Arsenal ta kuma nuna kwaɗayinta kan ɗan wasan Real Madrid wato Real Sociedad mai shekaru 25 Martin Zubimendi da ake cewa watakil ya tafi Bayern Munich. To wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Hadiza Ahmad Hassan wacce ta tace labaran, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.